Alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Zauren Matasa, tare ni mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdaus Musa Ɗan Tsoho. Kamar yadda ka sani, shirin namu na Zauren Matasa shine da muke gayyatar matasa waɗanda suke cikin sana'o'i daban-daban domin tattauna tare da su. A wasu lokutan mukan ɗauki maudu'i game da matasanmu kuma abubuwa wanda ya shafi matasanmu domin wato tattauna game da wato wannan batun. To, a cikin shirin namu na yau dai muna tare da matashi wadda yake cikin wani sana'a, amma kuma masu kallon, barin bayyana muku bakon namu ko kuma sana'ar nashi ba sai mun ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan har muka dawo za ku ga bakon namu na yau. A dakace mu. Barkanmu da dawowa masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Ga waɗanda sai yanzu suka kasance tare da akwatin talabijin ɗinsu, muna nan a cikin wato shirin namu na Zauren Matasa tare ni mai gabatar ku da shi wannan shirin, Firdaus Musa Ɗan Tsoho. Kamar yadda na bayyana muku, a yau muna tare da matashi wadda muka gayyata zuwa wannan zauren namu, wadda kuma a daidai lokacin za mu ba shi dama ya bayyana mana ko shi wane ne. Barka dai da kasancewa tare da mu.
Barka dai, Hajiya.
Ya hanya, da fatan
Alhamdulillah, lafiya lau, alhamdulillah.
Ya mutanen gida?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To, kamar dai yadda ka ji na bayyana masu kallon cewa zan baka wannan daman ka bayyana musu ko kai wane ne.
To, da farko dai ni suna na Hanif Umar. Ni digital marketer ne, sannan kuma ina koya wa mutane abubuwan da ya shafi business akan social media da internet gaba ɗaya.
To, idan muka ce menene koyarwa a shafukan yanar gizo, na ka fahimta, me za ka iya ce mana?
Eh to, shi koyarwa a yanar gizo, it depends on abin da kake koyarwan ko. So amma dai shi it's quite different from shi offline abin nan, tunda shi yanar gizo maybe za ku haɗu ne ko kuma meeting za a yi online, kin gane? So ba wai offline ne da za ka je ka zauna kana kallon mutum, kana kallon malami a class ba. So shi kawai online ake yi, maybe video ne ake recording ko kuma maybe za ku yi wasu rubutu ne, kuna exchanging din messages maybe. So I think shi ne kawai har koyarwa akan shi yanar gizo.
Shin wannan sana'ar naka wanda ka ɗauka a matsayin wato sana'a wadda kake koyar da wato sana'a a shafukan yanar gizo, abu ne da ka karanta ko kuma daga baya ne kawai kai tunani, kai nazari, kake cewa a'a, ya kamata tun da yanzu kuma ya koma a shafukan yanar gizo, bari ni ma in gwada nawa basira?
Ok, gaskiya ba shi na karanta a makaranta ba, na karanci quantity surveying ne. So amma shi harkan koyarwan a yanar gizo akwai courses da ake yi online, kin gane? Yawanci irin expert ne wanda already suna da reputation a irin harkan. So suna irin courses nan za su koya maka yadda za ka yi wasu abubuwan da kuma yadda za ka yi putting in knowledge ɗinka ya zama kai ma ka fara koyar da mutane abin da kake so ka koyar.
To, shin me ya janyo ra'ayinka kaga cewa fa wannan harkar nake so na yi, baya ga ka karanci abu daban amma kuma ka zo kana wani abu daban?
To gaskiya abubuwa da yawa gaskiya, saboda dai yanzu in kowa ya san realities din, ba zai ce wajen yayi karatu sai yayi expecting ya samu aiki a field din da yi ba. So in dai ka samu opportunity kawai, in dai ka ga opportunity din ta maka, kawai ka ɗauki opportunity din. So wannan kamar opportunity ne na gani, kuma gaskiya it's something dai da na ga babu shi a nan, kin gane? So na ga akwai opportunity sosai, akwai market, akwai abubuwa da yawa, kawai sai na ga ya dace in shiga tun da wuri ma kafin abin ya zo ya zama saturated.
To, ya kai ka shiga wannan harkar?
Ok, da farko da ni social media manager ne, wato ina ma mutane managing din businesses su online, tunda yawanci kin san masu business ba su da time ko kuma ba su iya harkan social media din ba.
Haka ne.
Yawa, to daga nan ne za ki ga mutane suna so su ka musu aiki, so amma ba zan iya aiki da more than mutane biyar ba a lokaci ɗaya. So sai na ga why not, kana so a maka abu kaza, me yasa ba za ka koya kai da kanka ba, kin gane? So haka na fara koya wa mutane ɗaya, biyu, haka dai abin har ya zo ya girma haka.
To, kafin ka fara wannan harkar ko kuma ce wannan sana'a, wani irin ƙalubale ka fuskanta?
Eh to, gaskiya akwai ƙalubale da yawa. Na farko dai sun da nake social media manager ma, akwai mutanen da muka yi aiki da su. Kin san mutane kowa iri iri ne. Akwai mutanen da are difficult, zaka musu aiki amma kawai dai abin sai a hankali, wasu zama su dinga kiranka kana bacci, irin dai abubuwan nan. So shi kuma su kuma students, bayan na fara harkan training din, shi ma dai na su samu problems gaskiya. Wasu za su kira ka kana bacci, wasu ƙarfe 3 na dare sai ga mutane na kiran ka. So wannan ai problem ne sosai.
So dole sai ka yi setting din boundaries, ka ce ga time da kake available, ga time da in an kira ma ba za ka ɗauka ba, irin wannan abubuwan da.
To yanzu da kake cikin wannan sana'an gadan-gadan, kana ganin cewa kana fuskantar wani ƙalubale har yanzu?
Akwai ƙalubale har yanzu, saboda na farko it's abin ya fi wahalan penetrating a nan, saboda har yanzu mu ba abu ne kama abu ne sabo a arewa, kin gane, ba abu ne da ya zama gama gari ba a arewa. So za ki ga mutane they are not, ba su da ilimi akan abin. Wasu ma da ka fara za su zo suna ganin ka kaman kawai dai baka san me kake yi ba. Kuma ko a gida ma sanda na fara gani yake kamar shiriri ta nake, amma dai alhamdulillah yanzu komai
Mutane sun gane.
Komai mutane sun fara accepting.
Tabbas ka san yawancin mutane ba sa, a da dai ba a san cewa ana amfani da shafukan yanar gizo sosai wajen sayar da sayarwa ba. An fi sanin shafukan yanar gizo a matsayin abin da mutum zai hau ya dan hira da mutane, ya sa hotonsa, mutane su commenting, su liking. Amma kuma yanzu in ce gaskiya kan mage ta waye, inda mutane suka san cewa shafukan yanar gizo dai waje ne wanda zaka zo kai sana'a kuma ka haɗu ma da mutane wanda baka taɓa tsammanin ma za ka haɗu da su ba. To a kasancewar wannan sai da sayarwar da kake koyarwa a shafukan yanar gizo ne, to me zaka ce ya bambanta shi da wato yadda ake koya mutane sana'a wato a zahiri?
Eh to, ban taba shiga wani business school ba irin physically, although ina da plan din yin MBA. So shi dai in aka ce dama za a koyar da abu physically, na san dai ana expecting za ku je ku haɗu ne a aji, maybe malami ya tsaya a gaban allo ya muku abu, ya baku assignment. So shi bambancin shi da wannan, shi wannan normally ta maybe wani website ne ko kuma ta maybe WhatsApp ko Telegram za a yi recording din wasu videos, kamar dai abin da mutum zai koyar a offline, zai iya zama ya recording din shi, ya yi presenting slide, ya recording din shi in form of a video, sai ya tura muku ko kuma ya baku access, ko kuma a yi shi in form of messages haka dai haka. So I think difference din kawai wancan ana haɗuwa ne a wuri, maybe a aji, wannan kuma ana haɗuwa online. So platforms ne kawai yake da bambanci.
To kasancewar gaskiya yawancin mutane kasu akwai wanda za su ce sun fi son su haɗu mutum a zahiri a koyar da su abubuwa. To kai kana koyarwa a shafukan yanar gizo, kana ganin cewa mutanen da kake koyarwa da kake koyar da su a shafukan yanar gizo suna fahimtar ka yadda ya kamata?
Suna fahimta sosai. Akwai inda suke ba da reviews, kin gane, in an gama lesson akwai inda su baka reviews, in ma akwai tambaya su tambaye ka, sannan kana nan you are available zaka ansa musu. Amma still dai akwai wanda koda suna ganin videos din, sun fi su zo su ganka irin physically, su ganka da irin in person. So wayannan ma na haɗu da su gaskiya. Akwai wanda suka taso daga Kaduna, akwai wanda suka zo daga dai wurare da yawa suka zo muka haɗu da su. So duk shi din ma bayan da ba ta kamuwa.
To wani hanyoyi ne kake bi domin tabbatar da cewa fa yadda kake koyar da mutane a shafukan yanar gizo suna fahimtar ka yadda ya kamata kuma yadda kake so?
To na farko dai su karan kansu videos da muke yi din, muna ƙoƙari mu yi explaining din abu daki daki, step by step, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, kamar zai zama kamar instructional abubuwa ne, za a ce maka kai abu kaza, kai abu kaza. Sannan bayan nan kuma akwai chance da ake ba wa mutane su yi tambaya. Sannan bayan nan kuma muna yin kamar live sessions haka. Kin san shi dama normally ana recording videos ne, to amma live sessions kuma za mu zo ne mu yi presenting, sannan mu saurari questions ɗin mutane, sannan mu yi answering ɗinsa a take a wurin. So wannan yana ƙara musu fahimta, sannan yana solving ɗin problems da suke da shi wanda ba za su iya tambayan ka ba in baka nan.
To wasu abubuwa ne kake koyarwa? Baya ga wato a ɓangaren sayar da sayarwa, abubuwan da kake koyarwa da baki ɗaya a cikin wato sana'an naka.
Muna koyar da social media management, wato kamar mutum yana so ya fara ma mutane managing din businesses su, kin san shi ma ilimi ne, so muna koyar da shi. Sannan kuma shi mai business, misali kina da business amma kina so ki improving din business din, baki da ilimin social media, so shi ma akwai class da muke yi na masu business, existing businesses. Sannan kuma waɗanda ba su da business, akwai wani program da muke yi na affiliate marketing. So shi affiliate marketing, kaman kai baka da business ko baka da product amma kana so ka samu wani source of income, sai ka zo ka samu wanda yake da business, sai ka ɗauki product ɗin shi misali ka tallata mishi. So wannan in ka tallata mishi, duk wanda ya zo yake son siya wannan product ɗin, za ka kai shi wurin mai kayan. So wannan zai zama kamar referral abu ne.
So zai zama shi mai kayan in an siyar mishi, in ya siya, like in customer ya siya kaya a wurin shi, yana nan yana sane da kai, zai baka commission based on kayan da aka siya. Kin gane? So kin ga kai a matsayin ka na wanda baka da wani product, kamar an yi maka creating din wani source of income kenan.
Akalla shekarun ka nawa kenan da fara wannan harkar?
Ok, to na fara dai 2020 lokacin corona. So kin san yawanci a lokacin ne aka fara wayewa da abubuwan shi karan kanshi online marketing din a ta nan. So lokacin na fara social media management din, daga baya kuma na zo wurin 2021 haka na fara shi training din, na fara coaching din mutane.
To idan mutum yana sha'awar wato koyar da wato sai da sayarwa a shafukan yanar gizo, wani shiri mutumin yake bukata?
To na farko dai kin san koyarwan kala-kala ne. Akwai wayanda suke misali kamar subjects ne ko kuma ce field field ne. Kowane field mutum yake zai iya creating din knowledge, zai iya packaging din knowledge din shi, ya offering din shi. Misali kina wani harkan abinci ko wani makeup, so zaki iya creating din wani class akan harkan abincin ko kuma akan harkan makeup din, kin gane? Sannan ki packaging din shi, ki sayar da shi. So amma dai steps ɗin da mutum ya kamata ya bi idan zai yi, na farko dai shine ka zama expert a field ɗinka. Shine abin da kake kokarin ka koyar ya zama kai ma ka yi practicing din shi, ka samu result da ake bukata. Idan abinci ne, biki iya abinci ba, kin ga ai ba za ki iya koyar da abinci ba. Idan baki iya makeup ba, ba za ki ce za ki koyar da makeup ba. So duk abin da zaka yi yana da kyau a ce kai ma expert ne a wannan field, at least dai ka iya abin da kake kokarin koyarwa. So na farko ka zama expert. Na biyu, maybe akwai training sun da ake yi. Misali shi karan kanshi packaging na knowledge din ba wai haka nan ake yi ba, dole sai ka samu guide, saboda it's something a ce kana da expertise akan abinka, sannan kuma it's another thing a ce ka iya packaging din knowledge din, sannan kuma it's another thing again a ce ka iya marketing din wannan abun. So kamar steps uku ne: ya zama you are an expert, sannan kuma ka iya packaging din knowledge din, saboda kin san ba kowa ne zai iya koyarwa ba. Akwai wayanda su expert ne, amma kuma in aka ce su koya ma mutum zai ba su wahala.
Tabbas, kamar ni inda ban iya koyarwa ba, gaskiya ban iya koyarwa ba. Abu zan iya kallon abu in fahimce shi in gane, amma wato in fahimtar da wani matsala ne.
Exactly.
Haka ne.
So shi ma gaskiya koyarwa shi ma is a profession.
Gaskiya.
Sannan kuma another thing shine, last thing shine ya zama ka iya marketing, because ko da a ce ka koyar da abin yadda ya kamata, ka iya koyarwa kuma ka kai expert ne a field ɗinka, idan baka iya marketing din shi ba, so ba za ma a san kana da product ɗin ba, kin gane? So marketing shine zai baka wannan visibility din shi, zai exposing ɗinka, mutane su san cewa yes, kana da abin da kake koyarwa, kafin ma su zo su yi signing up da kai, su zama mentees ɗinka.
Tabbas. To kasancewar ka mai koyar da sayar da sayarwa a shafukan yanar gizo, kuma ganin cewa yadda wato sana'a ya amsu sosai a shafukan yanar gizo, kuma yawancin mutane sun kuma shafukan yanar gizo wajen sayar da kayan su, da ma wanda suke amfani da shafukan yanar gizo da wanda ma ba su amfani da shi, saboda wato sana'ar nasu sun koma, to wani irin kuskure kake ganin cewa wasu masu sana'a suke tafka a shafukan yanar gizo? Ganin cewa ya ga cewa wasu suna korafin cewa a'a, sun jima, sun yi shekara da shekaru a shafukan yanar gizo, ba wanda ya san su, ba mai wato liking wato sana'ar nasu, ba mai ma sanya siya abu, ko an siya ma ba zai wuce mutum ɗaya ko biyu ba. To wani kuskure kake ganin cewa wa'annan suke tafkawa da yasa har yanzu ba sa samun abin da suke bukata a shafukan yanar gizo?
To na farko dai, ban kuskuren da mutum zai yi as a business a social media shine ya je ya siya followers, saboda mutane suna ganin kamar yawan followers ɗinka shi yake gwada kamar kai wani serious business ne, although it's actually true to some extent, amma kar wannan ya sa mutum ya je ya siya followers, kin gane? Saboda siyan followers is doing more harm than good, kin gane? Saboda yadda platforms ɗin nan suke, social media platforms, banda WhatsApp, amma all other platform akwai abin da ake cewa algorithm, kin gane? Kamar yanzu a Instagram you have 1000 followers, sai kika yi post, so Instagram ba ta gwada ma mutane duka 1000 followers ɗinki wannan post ɗin ba, saboda wannan algorithm ɗin, kin gane? So zai gwada ma, maybe zai choosing ya gwada ma mutane 100, kin gane, which is roughly 10% ko of followers ɗinki. So idan wayannan mutane 100 ɗin suka yi engaging, suka yi liking, suka yi commenting, ko kuma suka yi sharing ɗin wannan post ɗin, sai ya ƙara gwada ma mutane 100, saboda yana ganin wannan post ɗin naki is something interesting.
Yana da kyau kenan.
Yawa, kin san da masu burin su a daɗe a platform ɗin nasu, kin gane? So otherwise idan kuma ba a yi engaging da wannan content ɗin naki ba, Instagram zai ce wannan post din naki ba abu ne mai kyau ba. Kisa idan mutane suna zuwa Instagram suna ganin abun da they are not interested in, za su dinga fita daga Instagram din, kin gane?
Haka ne.
So it's killing market for Instagram din, saboda su burin su a daɗe a platform din, kin gane? In ka siya followers a Instagram, wayannan followers din ba za su yi engaging ba, balantana har a samu wannan 10% din da zai sa abin ya kicking off, kin gane?
Har a nuna ma wasu.
Yau har a nuna musu. To wannan kuma is a bad idea because Instagram za su kashe account ne, kin gane? Zai zama sun kashe visibility na account ɗin ki ma baya zama visible, kin gane? Ba a ganin shi a irin discovery channels nan kamar su Reels da wasu abubuwa. So I think shine number one mistake din da mutane suke making. Then another one is not learning, kin gane? Ba za su je su koya. Misali kina da business and maybe biki iya abubuwan social media ba. Okay, instead of ki koya shi social media din, especially as a small business, maybe ba za ki iya, you can't afford to hire a social media manager. The best thing is to learn shi abun, kin gane, zaki managing din page naki. So if you cannot do that, then you have no business being on social media, kin gane? So it's either you learn ko kuma ki outsourcing, ki samu social media manager ya miki managing din page.
Gaskiya. Wanda za su iya harkar wato shafukan yanar gizo da sai da sayarwa.
Yau za su iya, exactly, yes. Tunda akwai mutanen da su aikin su kenan, za su koya social media management sai su yi offering din services into businesses ko kuma celebrities ko kuma dai politicians, irin dai public figures haka.
Tabbas.
Yes.
Wani na ɗaya daga cikin wato kuskuren da yawancin mutane ke masu sana'a suke tafkawa. Shi sa ba sa samun abin da suke buƙata.
Yes, exactly. Kuma kin san shi, kamar yadda na ce a baya, wanda yake da best product idan har bai da best marketing, kin gane, irin ba zai samu wannan visibility din da har mutane za su ga products din shi su siya ba. So no matter how good abin da kake siyarwa is, idan har marketing ɗinka bai da kyau, mutane ba za ma su san ka ba. So kuma siyan followers is a bad marketing practice, kin gane?
Tabbas.
Yes.
Kana ganin cewa tallata wato shafinka abu ne wanda ya kamata mutane suke yi, musamman da ake biyan wasu kamar bloggers haka masu followers da yawa, ka biya su su tallata maka pejinka da kuma sana'anka daga baki ɗaya, abu ne mai kyau?
Yes. Abu ne mai kyau, sai dai akwai steps ɗin da ake bi kafin a yi. Ba kowa ne dan yana da followers da yawa zaka ji ka ce ya maka talla ka biya shi ba. Kuma kin ga wasu suna karɓan kuɗi da yawa, especially ma mu a arewa gaskiya abun namu bai da tsada.
Mm.
In kika je ta can ne zaki ga 600,000, miliyan 1, miliyan 2, kawai zaka ba mutum kuɗi ya maka post a page shi, kin gane?
Mm.
So abin da ake fara dubawa shine engagement din wannan account din influencer din, saboda kamar yadda na gaya miki wasu suna siyan followers. So influencers din ma akwai fake influencers wanda kawai sun siya followers ne ko kuma sun siya account din da followers din shi, sai su zama su zo suna karɓan adverts din mutane.
Mm.
So abin da zaka fara dubawa shine engagement. Sannan kuma na biyu ya zama abin da shi wannan influencer din ya zama yayi aligning, kamar ya zama irin audience din shi ya zama irin mutanen da kake ƙoƙarin kai attracting ne, kin gane?
Mm.
Kamar misali kana harkan, misali kana da wani islamiyya da kake so mutane su joining, kin ga ba za ka je ka samu wani influencer da irin comedian ko kuma wanda yake rawa yake da irin abubuwa ba, kin gane?
Da yake kiɗa mawaƙi.
So a influencers din ma akwai irin ustazai, kin gane? So in kana da islamiyya, maybe za ka je page din influencers din da suka yi aligning da addini, kin gane?
Mm. Mm.
Sai ka kira su su maka wannan influencer ads din. So yana da kyau dai, okay, abu biyu na faɗa ko?
Mm.
Ka duba engagement, sannan kuma you make sure that shi audience din influencer din naka irin mutanen da kake nema ne.
Mm.
In ba ka ba shi ma asara za ka yi.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Yes. So
Domin ka san akwai wasu pejin da idan ka je kuma influencers ɗin nan akwai abin da suke posting.
yes.
Wasu zaka ga suna su suna wato wallafa abubuwa ne na ban dariya, na ban sha'awa, wasu kuma suna sa labarai da ɗumi sa a wanda ya faru, kuma akwai wanda kuma suke sa abubuwan addini daban-daban.
Exactly. Eh, yes. Yes, haka ne. Ko ni na yi influencer ads kala kala.
Tabbas. Mm.
So akwai dole dama akwai mistakes da zaka yi making da zaka zo ka yi learning from mistakes din. So amma dai overall dai idan mutum ya yi wannan abin guda biyu, I think zai rage mistake din. Na farko dai ka tabbatar influencer din influencer ne da gaske.
Mm.
Kin gane? Akwai wanda suna da followers amma ba ma a listening to them. Mutane followers su ba su ɗaukan su serious.
Mm.
Kin gane? Misali yanzu kana ƙoƙarin ka sayar da abubuwan karatu, kin gane? Misali irin masu study abroad ko wani abu. Sai ka je ka samu wani influencer da shi abubuwan barkwanci kawai yake yi.
Mm. Mm.
Wayannan followers ɗin shi already irin ba su ɗaukan shi a matsayin wanda ya sa, exactly, so ba su ganin shi da as figure ɗin Da ya yi karatu sosai ko wani abu.
Sun san shi da abubuwan barkwanci. To, zuwa yanzu wani nasarori da kuma ci gaba ka samu a wannan harkar?
Eh, to gaskiya akwai nasarori. Na farko dai shi kayan shi, in ka duba yawan students ɗinka wayanda are satisfied da abubuwan da kake musu, za ki ga wasu suna maka addu'o'i kala-kala, wasu za su turo maka da irin gifts. Da was a time da na je wani ɗaurin aure a Yobe, so akwai wata student na a Yobe, ta ga na yi posting a story ɗina akan zan je ɗaurin aure. So she was like, da Allah in dai na zo tana so ta gani, kin gane? So da na je after ɗaurin auren, ta zo ta same ni, ta zo min da irin gifts ɗin nan, kin gane? Kuma abin da ya kawai dai daɗi gaskiya. So wannan nasara ne gaskiya babba.
So na haɗuwa da mutane wanda suke jin daɗin abin da kake yi.
Kana haɗuwa da mutane, Sannan za ka je wani wuri ma ka ga mutum kawai ya zo, ana baka wani special treatment saboda ana ganin ka a matsayin malami, kin gane, a matsayin maybe wani expert ko wani abu da haka. So wannan nasara ne gaskiya sosai.
To, a daidai lokaci ba mu ɗan je hutun rabin lokaci, da muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Masha Allah.
Ta masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku, inda a yau dai muna hira ne da wato matashi wanda yake koyar da sai da sayarwa a shafukan yanar gizo. Kuma a wani lokacin za mu ɗan je hutun rabin lokaci, idan har muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu. Barkar mu dawa masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Har yanzu muna nan a cikin shirin namu na Zauren Matasa, tare da ni mai gabatar ku da shi wannan shirin, Firdaus Musa Dan Tsoho. An kawai da kuka sani, a shirin namu na Zauren Matasa na yau muna tare da matashi wadda yake koyar da sayar da sayarwa a shafukan yanar gizo, wadda kuma ba kuwa ba ne illa face Hanif Umar. Barka dai.
Barka dai.
To, wani buri kake da shi game da wannan sana'ar naka?
Ok, to na farko dai akwai course da nake da shi yanzu wanda na yi shi da Hausa. Ina so in yi reaching din 45,000 mutane, students, kin gane? Sannan kuma na biyu, ina da irin online academy ɗin nan, da NIF Academy. So ina so in yi partnership, kin gane? Maybe in the future ina so in yi partnership da makaranta kamar BUK ko ABU, kin gane? Ya zama za mu ba da certificate din da is certified by ko kuma is recognized by wa'annan institutions din, kin gane? Sannan da irin dai collaborations dai, irin manya-manyan collaborations nan. So buri na kenan yanzu.
Ba ka ganin cewa nan gaba idan ka samu wani abu daban za ka iya barin wannan?
Ka gaskiya bana tunanin zan iya bari, saboda abin ya zama kaman wani lifestyle ne, kin gane? Akwai abubuwan da nake yi a yanzu haka, amma still ba abin da nake jin daɗin yi kamar shi wannan harkan, saboda kana haɗuwa da mutane kala-kala. Sannan wasu za su maka, wasu ma manya ne sun haife ka, amma za ki ga suna maka addu'o'i kaza kaza. So abin gaskiya yana kawowa sosai, yana kawowa.
To, kana ganin cewa waɗanda suka koya abubuwan nan a wajenka suna samun ci gaba yadda suke so?
A sosai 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 ma. A cikin student ina akwai yanda gaskiya ni karan kaina ina respecting ɗinsu yanzu, saboda in terms of maybe za cikin san dama idea din, the whole idea din shine ka koya mutum yadda zai samu, yadda zai earn living, yadda zai samu kuɗi, kin gane, ta amfani da wayannan skills din. To a cikin students ina akwai wanda suke making not less than 200,000, kin gane, a wata. So wannan, kin ga ai at least zaka ji daɗi irin student ɗinka, irin wanda ka yi mentoring, irin ya tashi yana abin da ya kamata, wanda su ma suna impacting din maybe ko a gida ko dai wani abu haka. So gaskiya abin da masha Allah.
To, me ke faranta maka rai game da wannan sana'ar naka? Me fi burge ka?
To, abin da ya fi burge ni gaskiya, in ga na koya wa mutum abu kuma ya yi implementing. Kin san it's one thing mutum ya koya abu, kuma it's another thing ya implementing. So mutane da yawa su zo su koya, sun samu ilimin, amma ba za su yi aiki da shi ba. So amma in na ga mutum yana irin ƙoƙarin ya ga yayi implementing abin da ka koya mishi, gaskiya yana bani farin ciki sosai sosai sosai.
To, me ke bata maka rai?
To gaskiya kin san harka da mutane sai a hankali. Abin da ya fi bata min rai shine wasu mutane, akwai mutanen da they are just difficult, kin gane? Ba zan manta ba, kaman a shekarar nan, farko farkon shekarar nan, akwai wani wanda ya taba kira na a cikin student na, saboda irin ya yi min messages, kin gane, da ke abubuwan suna da yawa, messages suna da yawa, messages na suna da yawa. To ya min messages ban gani ba, yayi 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 ban gani ba, kawai sai ya kira ni. So da ya kira ni, kin san wasu ba su iya magana ba. So the first thing da ya faɗa kawai da za abin ya bata mu rai. So a cikin su ana samun irin wayannan mutanen da ba su iya magana ba, they feel like they can Irin talk to you anyhow, kin gane? So wannan gaskiya yana bata, ban so in ga mutum bai iya magana ba kawai, kin gane?
Ka san Turawa na cewa a customer is always right.
Eh to.
To wannan idan ne customer ka ya maka, dole ne ka bi da shi yadda ya kamata.
I feel like in my own case, they are my students, not my customers. Kin gane? Although they paid to learn from me, amma as far as ina koya musu abu ne, they are my students, kin gane? Kuma akwai respect ɗin da ya kamata a ce kana ba ma malamin.
Malamin ka, ko da ko mun kankantar shi.
Exactly, ko da ka girme shi, still da yanzu zai koya maka abun da baka sani ba, to malamin ka malamin ka ne. So abin da nake so inda a ce mutane za su ƙara fahimta kenan, ya zama da su yi relating to maybe malaman su, ya zama akwai dan wani level of professionalism ko dai wani dan respect ya ka, kin gani? Ba kawai ka kira mutum ƙarfe 3n dare, abin da yake kawai sai ya
To irin makamancin abubuwan nan da wato suke bakanta maka rai, idan hakan ya faru da kai, ta wani hanya kake ganin cewa fa a ka bi hanyar nan kuma an samu matsala da ya tsakanin ka da wato ɗaliban naka?
To kamar yadda kika ce, customer is always right. So ina ƙoƙari in ga, even though they are my students, kin gane, ina ƙoƙari in ga idan mutum ya min irin wannan abun, in ƙoƙarin yi calming down in kaina tukunna kafin in fara mishi magana, kin gane? So I feel like irin the best way to handle irin waɗannan difficult situations din shine ka fara natsuwa tukunna, kakka yi kai maka
Gaggawan mai da martani.
Yes. So yawanci zan sa su natsu tukunna, sai in fara musu magana, in gwada musu abin da suka yi is not right, and yawancin su gaskiya suna fahimta. Yawancin su za su zo su baka guri daga baya, so.
To yanzu za mu koma zuwa ga shafukan yanar gizo, kasancewar abin da kake yi ya shafi shafukan yanar gizo. To ko za ka iya faɗa mana wasu daga cikin wato muhimmancin shafukan yanar gizo, musamman ma ga masu sana'a?
Yawwa, to kin ga abin da mutane yasa mutane suke zuwa kasuwanni, suke buɗe shaguna, kin gane? Kin san zaka iya buɗe shago a layin ku, amma wanda ya buɗe shago a layin su da wanda ya buɗe shago a kasuwa ba ɗaya ba ne, saboda kasuwa yana da traffic, mutane daban-daban suna zuwa kasuwa.
Ƙwarai da gaske.
Ta yi layin ku kuma iya yan layin ku ne suke zuwa. To shi shafukan yanar gizo shi global abu ne, kin gane? Idan Yawa, duniya gaba ɗaya ne.
Duniya gabaki ɗaya.
So shi ya ma, I think importance ɗin buɗe shafi a yanar gizo ya ma fi importance ɗin ka samu shago a kasuwa, saboda kasuwa is limited, kin gane? Iya maybe yan garin ku ne ko kuma wanda suke zuwa kasuwa. Amma dai zaka saka abu a social media, babu wanda ba za ka iya attracting ba. Kuma kin ga kasuwa maybe kai random mutane da su shiga, kin gane? To amma zaka iya, idan a social media ne, zaka iya attracting specific type of audience da kake nema, kin gane? Misali na sayar da kayan da mata suke siya ne, misali na sayar da atamfuna, zan iya ƙoƙarin in attracting din mata. Bayan matan ma, irin zan iya cewa daga age kaza zuwa kaza nake so in attracting, kin gane? Saboda na san maybe in yarinya is less than 18 ba ta iya siyan wannan atamfan ba, kin gane? Ko kuma kana sayar da wani luxury abu ne, kin gane? So a online zaka iya attracting din wayannan specific set of mutanen, zaka iya attracting luxury mutane wanda za su iya affording na abin da kake so ka siya. Amma a kasuwa kuma sai dai ka buɗe shago, sai ka fara kai ta addu'a Allah ya kawo maka, kin gane?
Kuma kowa da kowa zai iya shigo wato shagon naka.
Yawwa, kowa da kowa, wasu ma za su shigo ba siya za su yi ba, kin gane? Amma online gaskiya zaka iya, kaman akwai abin da ake ce ma shotgun approach, akwai abin da ake ce ma sniper approach. Ko shotgun shine kawai zaka watsa, zaka kin san inda shotgun yake? Shi in kai harbi da shotgun yana watsa abubuwan ne, kin gane? Anyhow.
Gaba ɗaya ko ina.
Yawa, amma sniper kuma it's very precise.
Inda kake so ya ka harba wajen zai je.
Exactly. So a social media zaka iya wannan sniper approach din, ba za ka ma ɓata lokaci kana attracting din wayan da they are not even going to buy from you ba, kin gane? So I think it's one of the advantages in social media, bayan visibility din da zai ba mu wannan, zaka iya targeting da mutanen da kake so din. So I think shine babban advantage in social media.
Tabbas, duk da wato dimbin amfani da kuma hanyoyi da ya buɗe wa mutane, kuka sai da cewa ana fuskantar wato ƙalubale da shafukan yanar gizo, inda wasu suke amfani da shi yadda bai kamata ba, yayin da wasu suke damfara, wasu kuma suke cutar wasu da kuma sauran abubuwa da kuma satar ma basira. Duk hakan na faruwa a shafukan yanar gizo. Me za ka iya ce game da wannan batun?
Sosai sosai. Ko ni a baya an yi shasha scamming dina gaskiya, kin gane? So mutane dama duk inda aka tara mutane akwai na gari, akwai na banza. So dole scamming dai a social media ba za a daina ba, sai dai a ce za a rage. Sannan kuma Kai a matsayinka na wanda aka yi scamming din, akwai measures da akwai matakan da ya kamata a ce ka bi kafin, wanda zai in ka bi su zai rage irin chance din za a yi scamming ɗinka. Kin gane? Na farko, misali, ka ga wani page a social media ko kuma wani business a social media wanda kana so ka yi siya abu a wurin su, I think abin da ya kamata ka fara yi shine ka fara bincike akan wannan page din, ka gano irin authenticity din wannan page din. Kin gane? Misali, akwai yadda ake ganewa a social media idan page sun taba canza username din su. Kin gane? So zaka gane history din account din, irin so nawa aka canza. Kin gane? Maybe location din su ma, I think wasu platforms suna iya ba da wannan information. So abin da ya kamata ka yi in zaka siya abu a social media, ka duba in dai ba wai ka san brand din ba ne dama, ka san brand ne da suke da abin nan ba, irin suke da, me ake cewa ne, credible brand. So in dai baka san su ba, abin da ya kamata ka yi shine ka duba ka ga history din account din, ka ga so nawa aka canza username din account.
Ana iya duba tarihi kenan?
Yau ana iya duba tarihi, ka ga so nawa suka taba canza suna a Instagram ko kuma a Twitter ko a wani abu. So idan ka ga cewa wannan business din sun canza suna sau uku, kin ga dai sunan business ba abu ne da mutum zai iya canza shi irin ko da yaushe ba.
Ko da yaushe ba.
So duk wani page da ya canza suna more than so uku, gaskiya red flag ne, irin ba zan ba da shawarar mutum ya je siya abu a wurin su ba.
ya siya abu a wajen su
Na farko kenan, saboda yawanci wayannan mutanen za su buɗe account ne da wani suna daban. In suka tara mutane suka yi scamming ɗinsu a lokaci ɗaya, sai su yi blocking ɗinsu gaba ɗaya. So sun san cewa wayannan da aka yi blocking ɗinsu ba za su iya searching ɗinsu ba. Kin gane? Ko sun yi searching ɗinsu, ba za su fito a cikin search list ɗin ba. To abin da za su yi, misali, in aka yi blocking dina, zan iya ɗaukan wani wayan in je in searching ɗin the same username. So wayannan scammers sun san da wannan. So sai bayan sun yi blocking ɗin mu, sai kuma su canza page name ɗin nasu gaba ɗaya, yanda ko ka yi searching ɗinsu da wani number ma, still dai ba za ka same su ba. Kin gane? So idan har professional scammers ne, za su yi so ɗaya, su yi so biyu, su yi so uku. Kin gane? So uku ne kuma duka suna canza username. So idan kai ka duba ka ga sun canza username so uku at least, musamman ma in ka ga period ɗin bai da irin in a short period of time, kin gane, maybe in the past 2 months sun canza suna so uku, so wannan gaskiya kar ma ka fara tunanin wani irin wani business. Su wayannan scammers ne. Most likely as a business ne scammers ne gaskiya. Sannan kuma abu na biyu shine ka duba engagement din wannan shi business din, ka duba engagement din page din. Kin gane? Zaka ga mutum maybe as a business yana da thousands of followers, amma ki ga comment din shi zero, like babu likes. Ki ga posting 2 months ago, amma babu likes din ba su fi maybe yan 20 ko wani abu. So gaskiya wannan ma is a red flag. Idan dai har serious business ne kuma yana da customers, so za su dinga irin commenting, za su dinga engaging, suna liking, suna irin sharing din content din wannan business din. Sannan kuma akwai feedbacks, kin gane, reviews. Duk da dai suna iya zuwa su yi faking din wannan.
Martanin mutane kenan game da
Yawwa, game da business din naka. To amma still akwai yanda ba za a iya faking ba. Misali, na siya abu a wurinki, sai na yi video. Misali, na siya takalmi ne a wurinki, sai na yi video gashi na saka takalmin, sai na yi tagging ɗinki. Kin gane? Kuma na yi posting din shi a page dina. Kin ga wannan ai at least zai gwada mu mutum cewa ni real customer ne, na siya a wurinki. Kin gane? So wannan ma is another way da mutum zai gane idan har business is a scam page ko kuma ainihin business ne. Yeah.
To kasan baya ga wato su masu sayar wanda suke fuskantar wato kalubalen damfara, su ma an akwai wato wasu kwastomomi da su suke damfara, wato wanda sai ka cewa mutum ya turo maka da alert amma kuma fake alert ne.
Wasu masu Fake alert.
To wani hanya kake ganin su ma ya kamata su bi domin kaurace wannan matsalar?
To gaskiya ina ga abin da ya kamata mutum ya fara yi as a business shine ya samu, kin san in kana da banki, kana da bank account, akwai bank irin mobile applications nan. Idan aka tura maka kuɗi, ko da bai baka samu alert ba, a wannan bank app ɗin nan zaka yana fara shigowa bank app din, kin ga yana fara reflecting kafin ka samu wannan text message din, alert din. Kin gane? So idan mutum ya tura maka receipt din cewa ya tura maka kuɗi, kai kuma baka gan shi a Account ɗinka ba, ka duba shi, alert, misali alert bai shigo maka ba, ka shiga app, bank app din, still balance ɗinka bai canza ba, so gaskiya wannan a ɗan dakata tukunna.
Account ɗinka ba.
Kana iya mai shi customer explaining, ka ce ai previously kun samu irin wannan problems din, so da Allah ya yi haƙuri ya dan baka nan da maybe 24 hours. Kin gane? Yawanci idan ma ka samu failed transactions in 24 hours, suna iya reversing din shi ko kuma ya shigo in 24 hours din. So idan ka ga bai shigo ba, San wannan maybe most likely fake alert ne. Sannan kuma shi karan kanshi fake alert ma akwai yanda ake ganewa, kin gane? Akwai yanda ake ganewa, ba wai yana inda har mutum zai zama irin zai yi paying attention to details, kin gane, zai gane wannan fake alert ne, ba real alert ba ne.
Original ba ne.
Kwanaki akwai wani app ɗin da na ga mutane suna yawo da shi. Shi idan aka yi fake alert ɗin ma, har balance ɗinka zai yi reflecting, balance ɗin naka ma ya canza. Kin gane irin wannan abu? Kamar misali na tura miki kuɗi, so za ki ga a wannan ɗinki, a alert ɗin da aka turo miki, za ki ga ya yi reading ɗin previous balance ɗinki, ya ƙara kuɗin a A ciki.
a ciki.
So kin ga wannan is even, it's easier to believe wannan. Amma shi ma still da akwai inda na ga ba zan iya exactly ba, shi ma ana ganewa, yes.
Za ka iya gane
So duk fake alert nan gaskiya akwai, kawai dai you just have to pay attention to details, za ka gane ko fake ne ko ba fake ba.
To, wani shawara zaka ba wa masu kallon mu game da wannan abun?
Shi karan kan shi fake alert sun ko kuma
matsalolin da ake fuskanta dai a ga masu wato sana'a, masu saida da kuma masu siya ga baki ɗaya.
Ok, gaskiya shawarar da zan ba wa masu businesses shine idan har ba su iya amfani da social media ba, to su nema taimako, su nema wanda su nema social media manager, kin gane? Amma akwai businesses da su ba su da ƙarfin samun so saboda suna caji gaskiya social media managers din, kin gane? So idan har ba za ki iya affording ba, kuma akwai businesses da ma it's not even advisable a ce kin nemi social media manager, saboda maybe abin da zai ci, in kika cire a riban da kike dan samu, za ki ga sun raba riban kuke yawa.
Kin tashi komai.
So irin wannan, the best thing shine kai ka koya abin da kanka, kin gane? Ka koya shi social media management din da kanka, ya zama za ka yi iya managing ma kanka page din naka, kin gane? Kuma babu ma wanda zai maka managing ma as much as yadda kai za ka yi managing ma kanka, inda har ka iya shi harkan, kin gane?
Kanka.
Inda har ka iya abu, if you are good at abun, so za ka iya managing even better than yadda wasu za su maka managing. So gaskiya kar a daina neman ilimi akan abubuwan social media din, saboda wasu suna daukan abun kamar shiririta ne, kin gane? So amma inda har mutum ya fahimci cewa social media zai iya bashi visibility din da shago a kasuwa bai bashi ba, so ya kamata a ce mutum ya zama serious da social media. Kuma ba za a taɓa daina social media din nan ba.
Kwarai da gaske.
Ba za a taɓa daina ba.
Ko akwai wato tallafi ko gudumawa da kake bukata domin inganta wannan sana'ar naka?
Gaskiya yanzu tallafin da nake bukata bai wuce irin samun wannan partnerships ɗin ko kuma collaborations da manyan institutions, kin gane, kamar su universities da maybe kamar irin agencies kamar NITDA, kin gane? Saboda kusan abu ɗaya, irin abin da nake yayi aligning da irin abin da suke yi, kin gane? Tunda dai abubuwan information and technology, duk dai abubuwan su digital marketing din, duk dai it's part of kamar yana cikin wani babban umbrella din abin da suke yi, kin gane? So gaskiya wannan ne yana ga shine tallafin da nake nema yanzu. So kawai da yawan nan dai collaborations din, ko kuma in ce partnership din, ya zama a school din namu is recognized. Idan duk wanda ya zo ya yi taking training da mu, ya zama kwalin da zamu bashi irin is backed by irin wayannan institutions din, kin gane? Ko wata BUK ko ABU dai, wata dai university dai, kin gane?
To, gaskiya muna maka fata alkhairi.
To, na gode sosai.
To, wani shawara zaka ba wa masu kallon, musamman ma matasa da suke sha'awan irin wannan sana'ar naka?
So na farko dai kar su bata lokaci gaskiya, saboda yanzu mu a arewa wannan abun akwai chance din mutum ya harnessing din shi tun yanzu, kin gane? So the more they wait, irin za su samu competition wajen entry, kin gane? Zai zama it's more difficult for them, even though yanzu din ma akwai wasu challenges da muke facing na wayar mutane da kai, kin gane? Saboda abu ne da ba a saba gani sosai ba a ta nan arewa. So amma dai it's best a ce mutum ya shiga abu a lokacin da zai iya, kin gane? Irin lokacin da zai fi mishi sauki, kin gane? Shi harkan social media gaskiya abu ne da ba zai taba tafiya ba, kin gane? Especially kuma harkan training din nan, tunda kamar yadda karatu ba za a daina karatu ba, haka shi ma kuma, kin gane, abubuwan kullum
ƙara ƙaruwa yake, kuma ilimi ƙara ƙaruwa yake.
ƙaruwa suke. Exactly, kullum ana fito da sababbin features, sababbin abubuwa da haka wanda you have to keep yourself up to date. So shi social media gaskiya ba za a daina shi ba. Kuma idan har ma suna neman wani source of kuɗi ne ko wani abu, it's a very lucrative business gaskiya. So in dai mutum zai yi wani abun, ba zai relying akan wai sai ya nemi wani aiki ko wani abun nan ba. Gaskiya zai koya wa mutane su zama self reliant, kin gane? Ba sai sun Tsaya neman wani abun nan ba.
A ƙarshe dai za mu so ka ba matasan mu shawara, musamman ma matasa da suke zaman banza, babu sana'an yi da kuma sauran abubuwa. Za mu so ka ba su shawara game da muhimmancin neman sana'an yi.
To, na farko dai gaskiya rashin sana'a yana da matsaloli da yawa, yana da illoli da yawa, saboda duk abubuwan da suke faruwa a society dinmu, wasu sace-sace, wasu fashi da makami, wasu ƙwace da ake yi, ko kuma irin su har matsalar kidnapping sun nan ma, yawanci rashin sana'a ne ke jawo su. Idan mutum yana da abin da yake yi, tunda yawanci ai rashin kuɗi ne yake kawo irin wannan tunanin, mutum ya tunanin abin da zai yi. Shi karan kanshi scam din da muka yi magana, shi karan kanshi shi ma rashin sana'a ne, sai mutum ya zaɓa ya je ya scam tunda bai san me zai je ba misali. So gaskiya shi matsalan shi abin nan samun sana'a, ban san ma ta inda zan fara irin explaining din importance din shi ba. Amma dai mutum idan yana da sana'a, ba kan shi kaɗai ma zai taimaka ba. Misali, za ka taimaki gida, maybe abokanaye ma, maybe wasu za su zo suna abin nan ɗinka, kin gane? Sannan shi karan kanshi ma inda ake kallon mutum mai sana'a is different from yadda ake ganin mara sana'a, kin gane? Ko a gida ne kuma, ko a gida ne, akwai wani stage da zaka kai idan baka aiki, baka samun kuɗi, a gidan kuma za ta fara nuna maka irin kawai kai fa baka da Wallahi kuwa.
Kai ba wani ba ne.
Amma idan kana samu, ko da ba yawa dai, misali dai a ce dai kana dan samu, so kin ga zaka rufa ma kanka asiri at least kafin ma a ce wai zaka fara rufa ma wani na kusa da kai abun nan asiri. To yana da kyau a ce mutum ya nemi sana'a. Sannan kuma shi sana'a ba wai sai mutum ya tsaya ya jira wai sai ya samu perfect opportunity ba, kin gane? Ba wai sai ka ce a'a sai ka gama karatu ko kuma sai ka hada digiri ɗinka za ka samu aiki a wuri kaza, wannan duk shiririta ne. Amma misali kana karatun, dan nisan da na fara ina karatu, na fara ina university na fara. So kuma still akwai wasu students ina wanda har yanzu ma secondary school suke, kin gane? Kuma they are doing good, kin gane? So ba wai zaka ce wai sai ka jira ka gama karatu ko kuma ka samu perfect irin chance da zaka yi ba zaka fara sana'a. Sannan in baka da misali, ni yanzu ai bari magana akan physical sana'a sosai ba, kin gane? Saboda abubuwan namu sun koma online.
Ya Ci shafin kan yanar gizo.
Idan baka da abin da maybe kake yi, kin gane? Misali baki da business, baka da abin da zaka siyar online, ba wai shine yake nufin ba za ka yi sana'a ba. Akwai wanda suke da wa'annan businesses sun suke da products inda su karan kansu neman ka suke yi ka zo ka taya su marketing din wannan product din nasu.
Sayarwa.
So all you need shine kawai ka samu ilimin yadda za ka yi marketing din product din nasu, wanda su ba lalle ma suna da shi ba, su masu businesses din, kin gane? So in ka iya wannan yadda za ka yi marketing din product din da ba naka ba, amma kuma duk sale din da aka yi making a wannan product din kana da wani percentage.
Dan abin da zaka samu.
Yawwa, kamar masu harkan dillanci ɗin nan, kin gane? A yawanci ba wai gidajen su ba ne. Yanzu kamar kina da gida, kina so ki sai da gidanki, ki zo ki same ni a matsayin na dillali, in kawo miki customer, a zauna a yi ciniki, sai a bani wani percentage, kamar la'ada ake cewa ko a Hausance. So wannan kin ga ai kamar ya buɗe min wani source of business, wani source of income.
Ya kasance kamar wani sana'a ne naka.
Yauwa, kamar wani sana'a ne daban. So wannan is something da na san kowa zai iya yi, kin gane? Wai za kana da sana'a ko baka da sana'a, it's the easiest way ma to start something, kin gane?
Ƙwarai da gaske.
Tunda you don't have to, ba sai dole sai ka yi creating din wani product ba, ba sai ka samu wani jarin da zaka ce ka sai kayan da zaka zo ka saida ba, kin gane? So it's a lot easier to start shi harkan online marketing din than to wait for the perfect time, kin gane? Yes.
Gaskiya mun gode da wannan shawarar naka, da fatan dai masu kallon musu ma sun karu da wannan shawarar da ka ba mu gaba ki cikin wannan shirin namu na Zauren Matasa.
Na gode.
To an muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, da fatan dai idan muka sake gayyatan ka zaka zo mana.
Insha Allah, insha Allah.
To mun gode sosai sosai.
Na gode. Na gode.
Ta masu kallon mu, a duka duka dai ana muka kawo ƙarshen shirin namu na Zauren Matasa, tare da ni mai gabatar ku da shi wannan shirin. A madadin ni mai gabatar ku da wannan shirin, Firdaus Musa Dan Tsoho, bakona na yau wato Hanif Umar, mai ɗaukan hoto Big Man Gideon, mai tacewa Rabiu Nasir, da kuma wadda ya tabbatar da cewa wannan shirin ya zo gare ku Abubakar Sadiq Hassan, da kuma mai ɗaukan nauyin wannan shirin, nake ce masu kallon mu a huta lafiya, sai mu sake haɗuwa da ku a wani shirin namu na gaba.